Yan uwa musulmi, mu ta yau insha Allah tana magana akan wani babban aiki daga cikin ayyukan musulunci wanda musulmi suka fuskanta nan gaba bayan 'yan kwanuka kaɗan ne, wanda yake kuma rukuni ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, shine aikin hajji. Aikin hajjin ɗakin Allah wanda yake zaɓaɓɓe. ‘Yan uwa musulmi, bayan 'yan kwanuka kaɗan ne musulmi za su fuskanci wani lokaci da wani taro daga cikin lokuta na alkhairi da tarurrukan alkhairi wadda Allah ya biyo da lada mai girma a kanta da sakamako mai gwaɓi ga wanda ya bayar da wannan aiki kuma ya kyautata ba da shi. Wannan ba ya shafi kowa da kowa wanda ya aikin hajji ba, sai wanda ya bayar da shi ya kyautata bayar da shi, yayi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji, ya ce khuzu anni manasikakum, ku riƙi ayyukan hajjinku daga gare ni. Saboda haka babu wanda aka karɓa aikin haji daga gare shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kamar sauran ibadodi, sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka gane ni ina yin sallah. Ba a sallah sai bisa ga karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aikin haji, haka nan azumi da zakka, duka sai an bi karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wanda ya bayar da aikin nan na hajji ya kuma kyautatar da bayar da shi, to lalle zai samu wata irin lada wadda take mai gwaɓi, saboda zai zama kamar radda uwar shi ta haife shi bai da zunubi ko guda. Duk mutumin da ya yi hajji mabrur, barrantaccen hajji karɓaɓɓe, ya koma kamar radda uwar shi ta haife shi, duk zunubin shi sun wanke. Kaga aikin hajji ba ƙaramin aiki ba ne, babban aiki ne. Kowa ya yi fatar Allah ya hore mai abin da zai yi aikin hajji. Ku sani ya ku bayan Allah, yana daga cikin mahi girman haƙoƙin musulunci hajjin ɗakin Allah mai alfarma. Yana cikin manya-manyan haƙoƙin musulunci ziyarar ɗakin Allah mai alfarma, shine ɗakin Allah da yake Makka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Shi a farkon ɗakin da an ka azama mutane bayan ƙasa don su bauta ma Allah a cikin shi. Allah madaukakin sarki ya ce, ka yi sanarwa a cikin mutane, ka yi sanarwa da hajji. Mutane za su zo maka suna masu tahowa ƙasa, cewa da Annabi Ibrahim alaihi salam ya sanar. Mutane za su zo mai ga ƙasa, waɗanda wurin da suka iya zuwa ƙasa, to za su zo ta ƙasa. Wasu kuma za su zo bisa ga dukkan abubuwan hawa waɗanda suka ɗankwararru, kamar raƙumma, kamar jiragen sama, kamar jiragen ƙasa, jiragen ruwa. Za su taho daga kowane ɓangare na ƙasa wanda yake mai zurfi mai nisa, saboda ba da wannan aiki mai muhimmanci. Musulmi sun ɗauki aikin hajji da girma kamar yadda ya kamata su ɗauke shi.
Za ka ga kowace shekara aikin hajji aka yi, amma kuma ba a ƙosawa. Mutumin da ya tafi aikin hajji, ko da ya sha wahala, ko da shekara ka dawowa yana so Allah ya bashi ikon ya sake. Wannan an sa ma shi hajji kwarjini, an ka same shi, an sa ma hajji, aikin hajji farin jini, yadda mutane ka son shi. Bayan Allah, shi hajji akwai wata hikimomi gare shi maɗaukaka, hikimomi a cikin aikin hajji. Akwai hikimomi, kamar yadda kowane aiki daga cikin ayyukan musulunci yake da hikima, da kowane hukunci daga cikin hukunce-hukuncen Allah suke da hikima, hukuncin Allah wanda yake kauni da kuma hukuncin Allah wanda yake shar'i. Allah ba zai yi hukunci ba sai tare da hikima. Allah ba ya yin aiki sai tare da hikima. Allah ba ya yin halitta shi sai akwai hikima. To aikin hajji yana da nashi hikimomi kuma maɗaukaka da kuma wasu manufaiye masu amfani. Don daga cikin hikimomin da a ciki akwai sanayyar musulmi, wato ta nan ne musulmi ka sanin ‘yan uwansu. ‘Yan uwan musulmi suna sanin ‘yan uwansu waɗanda a cikin ɓangarorin duniya daban-daban. Saboda musulmi za su haɗu wuri ɗaya da wuraren fararen fatu ne, amma kuma yarensu daban-daban da laununukansu daban-daban, kowane fata shi daban, wannan baki, wannan fari, wannan kaza, wannan kaza. Akwai bambancin fatocin mutane waɗanda suke haɗuwa a wajen aikin haji. Musulmi zai haɗu da ‘yan uwan shi, ma'ana ‘yan uwan shi na musulunci. Saboda idan aka ce ‘yan uwa, ‘yan uwantaka wadda abbabba ita ce ‘yan uwantaka ta musulunci, ita abbabba, ita aggaba ga kowace. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Mu'minai su ne ‘yan uwa. Duk wani mutum wanda kake da ‘yan uwantaka da shi, in ba ‘yan uwantaka ta imani ba ce, to ƙasa take ga ‘yan uwantaka ta imani. Don haka musulmi zai haɗu da ‘yan uwan shi waɗanda bai san su ba, bai san ƙasa ya san su ba, bai san garuruwansu ba, bai san yarurrukansu ba, ɓangarorin ƙasa daban-daban. Wannan ko yana ƙara ma musulmi wani irin haske da sanin halayen ‘yan uwan shi musulmi na duniya. Zai ji labarin musulmin wata ƙasa, halin da suke ciki, waɗanda a cikin halin ƙaƙanikai da waɗanda a cikin hali mai kyau, duka zai ji labari daga halayen ‘yan uwan shi musulmi. Zukatan za su haɗu kamar yadda jikunkunan ke haɗuwa, haka zukatan su ma za su haɗu. Don wato haɗuwar zuciya ita ce haɗuwa. Musulmi duk inda ka gane shi, in dai musulmi ne, za ka ji Allah ya sa maka so ne. Baka taɓa ganin shi ba, baka san inda yake ba, amma da haɗuwarku za ka ga cewa kana son shi, saboda zukatan su suke haɗuwa. Al'arwahu junudun mujannada.
Kamin haɗuwar jikunkunan, to su rayukan sun haɗu. Da wannan ne soyayya take ƙaruwa da haɗin kai. Kaga duk inda musulmi yake ɗan uwanka ne, kana son shi yadda kaka son kanka. Yana daga cikin hikimomin da aka aikin haji, wato aikin haji yana tunatar da, yana sa ka tuna da lahira. Aikin haji yana tunatar da musulmi mutuwa, ya tunatar da su lahira, gidan lahira, ya tunatar da su barzakhu, ya tunatar da su mutuwa, ya tunatar da su barzakhu, ya tunatar da su lahira. Aikin hajji yana tunatar da wannan, yana suranta wannan cikin sura mai ban mamaki, mai ban sha'awa. Don mi za a ga cewa wanda ya mutu zai ciranta ne daga gidan duniya. Kun ga mamaci mutuwa ta barin duniya ne, wani gida na ya bari zuwa ina? Zuwa da wata gida ta lahira, wanda zai rage zango a barzakhu kamin ranar lahira din. Kaga ya ciranta daga wani gida zuwa wani gida, ya ciranta daga duniya zuwa ga lahira ko zuwa ga barzakhu zuwa lahira. To ina suke da alaƙa da yin kama ga wanda ya yi aikin haji, ga mai aikin haji? Don shi ko mai aikin haji yana ciranta daga garin shi ya bar ƙasar shi, ko ya bar garin shi, ko ya bar ƙasar tashi baki ɗai zuwa ga wata ƙasa ta daban wadda ba ƙasar shi ba. Kaga ashe ya yi kama da mamaci wanda ka tiranta daga gidan shi na duniya zuwa ga wani gida na barzakhu zuwa ga lahira. Shi ko ya ji haka zaka tashi daga duniyar baki ɗaya zuwa ga barzakhu kuma zuwa ga lahira. Sannan mamaci ana tuɓe shi daga tufahin shi, tufahin shi waɗanda yake saye da su, sai a tuɓe mai su. To kamar yadda kuka ga ana tuɓe ma mamaci in ya mutu tufahin shi da yake saye da su, haka nan shi ko mai aikin haji shi ko yana tuɓe tufahin shi waɗanda yake saye da su, waɗanda su attufahin shi na tahiya, su attufahin shi na zama, su attufahin shi na kwalliya. To yakan tuɓe daga wannan tufahin kamar yadda aka tuɓe mamaci daga cikin tufahin da yake ciki, haka shi ko yakan tuɓe daga tufahin shi, wato sai ya sanya wasu tufahi waɗanda ba su ba. Haka nan kuma mamaci wato ana mishi wanka bayan an tuɓe shi daga tufahin shi, sai an mishi wanka. Bayan an tuɓe shi sai an mishi wanka, wanda wankan yi mishi ne ake yi, ba ya da ikon komi lokacin da aka mishi wankan, bai iya juyawa sai dai a juya shi, a wanke nan a juya, a wanke nan a wanke nan. To shi ko mai hajji wato shi yana yin wanka da kai ne idan ya zo ga miƙatin shi inda aka shar'anta ya ɗauki harami ya yi harama, to shi ko sai shi yi wanka. Kaga yayi daidai da wankan da aka yi mamaci bayan an tuɓe tufahin shi a yi mishi wanka. Shi ma mai aikin hajji Bayan ya tuɓe tufahin shi ga miƙati, shi ma sai shi wanka. Sannan kuma mamaci ana mai likkafani cikin tufahi, a sa mai wasu tufahi a mai likkafani da su, ba waɗannan tufahin da yake saye da su ba. Waɗancan tufahin da yake da su an riga an tuɓe su, sun zan dukiyar magada. Yanzu shi kuma sai a sanya mishi likkafani. To haka mai aikin hajji shi kuma yana sanyawa mayahi, izaru da rida, sai ya sanya zane, ya ɗaura zane kuma ya ɗaura, ya yafa mayahi. Haka shari'ar musulunci ta shar'anta mai aikin hajji ya sanya zane maɗauri, ya sanya zane mayafi, waɗanda aka fi sanin su zama farare, kamar yadda ya mamaci likafani ana son ya zama da farin tufahi. To haka nan shi ma mai aikin hajji ana son tufahin da zai yi harma da su su zama farare guda biyu, tsabtatattu, kamar yadda aka yi mamaci likafani da fararen tufahi tsabtatattu, ko sabbi ko kuma waɗanda suke tsabtatattu ko da ba sabbi ba ne. To ‘yan uwa, idan muka dubi wannan sai muga cewa kenan dai aikin hajji yana tunatar da lahira, yana tunatar da mutuwa, yana tunatar da barzakhu, zama barzakhu, kwancin kabari. Hakanan kuma matattu ana tayar da su bai ɗaya, da sarki wane, mallam wane, alhaji wane, wane ne wane ne, duk dai bai ɗaya za a tashi, sifa guda. Alhazai, wato wannan abin nan mamata kenan, sadda za a tayar da su sai a tayar da su bai ɗaya, su hito daga cikin kaburansu, babu mai riga, babu mai wani tufahi ga jikin shi. Uratan, hufatan, gurdan, za a tayar da su suna tsirara, suna marasa takalma, suna marasa kaciya. Haka za su tashi daidai daidai, ba bambanci tsakanin wani da wani. To yadda kaga mamata ana tayar da su bisa ga sura guda, to haka nan kuma alhajji, alhazai su ma za su yi tsaye a Arafa, za su yi tsaye bisa ga sifa guda. In ka zo Arfa baka bambanci wanga wane wanga wane, sai dai inda ma ka riga ka san shi, ba ka bambanci ɗan ƙasa kaza da ɗan ƙasa kaza. Kowane da al'adar tufahin da yaka sanyawa. Kaga al'adar Basakkwace ka gane shi da babbar riga malum malum, to babu taran nan. Da al'adar Balarabe ya sanya jallabiya, duk babu. Da mai sa mi baka da menene, duk dai tufahin da aka sanyawa yanzu a tsayin Arfa duk daidai ake, ɗai ake. Kamar yadda za a tasowa daga cikin kabura bai ɗaya, to haka a tsayin Arfa ake bai ɗaya. Ba ka bambanta kwalliyar wane da ta wane, kwalliyar ƙasa kaza da ta ƙasa kaza ta al'adarsu, ba ka bambantawa. Yanzu an zan bai ɗaya. To ‘yan uwa, wannan sai mu ce kaɗan ne daga cikin hikimar aikin haji, kaɗan ne kenan. Don haka sai mu ce aikin hajji yana da hikimomi masu yawa, la tu'addu wa la tuhsa, ba a iya lissafawa. Hikimomin da a cikin aikin hajji suna da yawa.
Amma kuma ga wanda ya bayar da shi, ya kyautata bayar da shi, ya yi shi saboda Allah, ya yi shi daidai karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda ka ji an faɗi falalar aiki ba har kowa ka samun wannan falalar ba, sai wanda ya tara sharuɗa guda biyu: ya yi aiki don Allah, ma'ana yana mai ikhlasi. Man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yayi aikin na ƙwarai, amalan saliha. Aiki na ƙwarai shine aiki da Qur'ani ya zo da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ya bayyana da ake yin shi. Ya zan aikin ƙwarai an samu asalin shi daga alkitab wa sunna. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, gayyayi shirka ƙarama ko babba, gayyayi shirka ƙarama, riya, yi ba don Allah ba. Sannan gayyayi babba, haɗa wani da Allah. Kenan aikin sai ya samu ikhlasi, ya samu mutaba'a. Waɗanda su an maye mayan sharuɗa guda biyu ga kowane aiki. Duk aikin da bai tara su ba, to wannan aikin ya zama haba'an mansura, ga banza aka yi shi, ya tafi banza, kayi wahalar banza. Wa qadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an mansura. Aikin ka ya tafi ga banza. In kana so aikin kai karbu, to wallahi ka kula da waɗanga sharuɗan guda biyu. Ka yi shi don Allah, ba don kowa ba, ba don komi ba. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ga wannan hanya ta, ina kira zuwa ga Allah. Annabi kira yake zuwa ga Allah, zuwa ga Allah kawai yake kira. Wani malami yake cewa za ka samu wasu daga cikin mutane ko da sun yi kira zuwa ga Allah, amma kuma suna kira zuwa ga biyan tasu buƙata, a kekece ko kuma a bayyane, suna kira zuwa ga biyan bukatarsu. Wannan bai zama bisa ga hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Shi annabi kira yake zuwa ga Allah kawai, bai kira zuwa ga wata buƙata tashi ta duniya, bai buƙata bisa ga a kira zuwa ga neman wani matsayi ko neman wani girma ko neman a san shi ko neman shuhura, bai duk wannan. Kuma dole ne kai kanka in mabiyan annabi kake sai ka zama haka. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa ana minal mushrikin. Saboda haka wannan falalar da kuka ji ga ayyukan hajji, to ba a samun ta da duk waɗannan hikimomin da a cikin aikin hajji, ba a samun su sai an yi ikhlasi, sai ka yi don Allah, kuma ya zan hajjin ka ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Waɗanga sharuɗa masu wuyar cikawa ne, sai ga wanda Allah ya kare, sai rabo daga wurin Allah. Kamin ka cika sharuɗanka ga aikinka, sai ka samu wani irin rabo daga Allah ya taimake ka. Ka rirrige kowa, ka rirrige komi, aikinka don Allah ɗaya ka kai, kuma ba ka fatar sakamakon shi ga kowa in ba ga Allah ba. Wama as'alukum alaihi ajran in ajri illa ala rabbil alamin. To annabin da aka aiko yake cewa ba ni roƙon ku jinga ga saƙon da nake kawo maku, ba ni roƙon ku jinga ku bani, ba na so, ba ni roƙon ku jinga. In ajriya, ba inda jingata take ni, ba mai biya na illa ala rabbil alamin, sai ga Allah kawai. Allah shi ke biya na, don haka ba roƙe ku jinga ba, komi ban ce ku bani ba. Sai ka ɗauki addinin ka haka, wa'azin da kakai kana bin sunnan manzon Allah ne. Al'ulama'u warasatul anbiya.
Malamai su ne magadan annabawa. Annabawa ba su biyar da ayyukansu zuwa ga duniya ba. Kai ma sai ka tace aikin kai kasance manufarka Allah gare shi. Waɗanda kake ma wa'azi, waɗanda kake karantarwa, gakka fuskantar da komi zuwa gare su wata buƙata taka. Ma as'alukum ajra in ajri illa ala rabbil alamin. Ban roƙo ku jinga, ba ni neman ku biya ni, lada ta ba ga kowa take ba in ba ga Allah. Yan uwa musulmi, sai mun lura da wannan. Annabawan Allah duk da aka aiko su, abin da suke ci ma al'umma suke ne kira su zuwa gare su bauta ma Allah. Ba su neman su wata jinga da su su ba su, jingar su a wurin Allah take. To kai ko mallami magajin annabi, kai ko jingarka tana ga mutane waɗanda ka kawo wa'azi, kuma kana nan bisa ga hanyar annabi din. In ajariya illa alaikum, ko da ni kawo wa'azi jingata tana wurin ku. Shi ko annabi ya ce in ajariya illa ala rabbil alamin, ladata tana ga rabbul alamin. Kai ko ladarka tana ga waɗanda kake ma wa'azi, su ne lalura ka, su ne komi naka. Wa'azinka ya dace da wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Wallahi bai dace ba ko ala ko kusa. Abin mamaki yadda malamai suka kasance, mallami zai tashi daga nan Sokoto ya tafi Kaduna, bai saye bai sai su a raraka ɗaya ta kai shi, ko ma wani gari wanda ba shi ba, raraka. Ma as'alukum ajran in ajri illa ala rabbil alamin, wannan ayar ba. To me kai ka wajen raraka wajen mutane kuma? Kai mabiyan annabi ne, makarantar annabi kaka bi, koyi kaka da annabi. To wajen wa'azin ɗaya kake koyi da annabi, amma halayen ba irin na annabi ba. Ka ɗauki wa'azinka ka laƙa shi ga roƙon kujerun haji. Kujerar haji, kaga ƙasƙantaccen malami wai wurin roƙon kujerar haji. In dai har wa'azin da kake da Ƙur'ani ya dawo ga roƙon kujerar haji, ai wallahi ka lalata Alƙur'ani. Ƙasƙanci kai ma Ƙur'ani. Me a kujerar haji? Wa'aza maka aikin haji baka da hali. Haji dama ga mai iko an ka aza shi. Sai wanda ke da dama shi an ka aza aikin haji. To wacce kai baran kujerar haji in dai ba lalaci ba. Wasa ka baran kujerar haji da kujerar umra suka zama maka ɗagutu, kullum kana nan laƙe da 'yan siyasa don su ba kujerar haji ko ta umra. Shi sa kun san bara na yi wa'azi cewa kujerun nan da aka ba malamai ya kamata a rage ba su a yi ma jama'a aiki. Kujerun hajjin nan da aka ba malamai, kaga malami an ɗauki kujera 10 an bashi. Ba ciyar da addini gaba ba ne. A yi ayyukan addini, a yi ma jama'a aiki maimakon raba ma malamai kujerun haji. Sai ga malami yana faɗa wai ba a bashi kujerar haji ba, dan ɗaya na kalkatacce, wacce a ba kujerar haji, ba ka taya ka nemi kuɗi ka biya ka taya aikin haji. Wa azama cewa sai an biya maka kujerar haji ka tai. Ƙasƙanci na haka wa musulunci ba girma ba ne. Wulaƙanta musulunci ne kake yi. In kana da kuɗin zuwa haji an ka aza maka haji, in ba ka da ba a aza maka ba. Ko azumi ka kai lokacin da ba ka yi ne ba ɗauke maka akai ba. Ba abin da aka kallafa mutum sai abin da yake da iko yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa mare sai abin da take iyawa. Yanzu ka zama kaskantacce, wulakantacce, ka ɗauki rawaninka da sandarka, ko ka ɗauki rawaninka da tasbaha, ko ka kafa hullarka, kai ɗan gaye ne, amma mallamin addini ne, ana jin ka ko ina, amma wai kujera haji ka zo bara don ɗaya kana kaskantacce. Kujera haji ka zo bara, a ba kujera haji.
To ta tsina na maka mi? A baka umra ta tsina na mami. Saboda haka yan uwa musulmi, wallahi addinin ga da kuke gani, wallahi tallahi da yawa sai an zo lahira aka ganin wasu bisa ga tutar babu. Babu ikhlas. Ba don Allah ake yi ba, kai ka san manuwarka tsakani da Allah. In za a buɗe zuciyarka, kai ka san manuwarka, kai ka san manuwarka ga aikin. Kuma aikinka shi ka bayyana manufar. A don Allah ne kai, kowa yana iya cewa don Allah kai, kowa na iya buɗe baki ya ce haka nan, kowa na iya cewa don Allah ne kai, amma kuma aikin kana ƙaryata ka ko ya gaskanta ka. Don Allah ka kai, to mi kai ka ofis ɗin ɗan siyasa, mi ka tafi da? Ka karanta ayoyi don Allah ka kai, ka karanta hadisai, to mi ka tafi da ofis ɗin siyasa? Mi ka tafi da gidajen siyasa? Mi ka tafi da a baka kujera hajji ko umra? Don haka na ba da shawara ga gwamnati cewa kujerun nan na hajji ta ba malamai, ta bar ba su su ko ta rage su su zama kaɗan ne don a samu damar yi ma jama'a aiki. An ce lokacin da ya haɗa wani faɗi haka nan, malamai sun yi ta ɓaci, sun yi ta ɓaci ɓace. Wai na ce a rage ba malamai kujerun haji. To me a amfani a ba mallami kujerar haji 10 ya tahi ya saida? Ga lalurori na addini, ga lalurori na jama'a. Sai so suke yi. Ko a haɗa kujera 20 a ba ka kwashi ɗiyanka da matanka da kowa sai ka wurin aikin haji. Kuma in ka zo wurin wa'azi ka ce don Allah ake addini. Ka kowa kawo ayoyin ikhlasi da hadisan ikhlasi, amma kai baka da shi. Don bayyana aikinka ya bayyana manuwarka, ba sai an wasa zuciyarka ba, aikinka ya bayyana manufar. Saboda haka ‘yan uwan musulmi, Allah, mutumin da bai yi aikin hajji ba to ya ji tsoron Allah. In baka yi aikin hajji ba kuma kana da dama, to ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Saboda Allah ya wajabtar da ibada aikin hajji ga bayin shi, ya wajabtar da ziyarar ɗakin Allah ga bayi ne, ya sanya shi ɗaya daga cikin rukunan musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce Allah ya azama mutane aikin hajji, ziyarar ɗakin Allah ga wanda ya samu iko. Kaga Allah kanshi cewa ya manistata'a ilaihi sabila. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wanda ya ƙiya kuma yana da abin zuwa hajji ya ƙi zuwa, to in yana mai musun wajibcin aikin hajji ya kafirta, ya ƙiya har ga zuciyar shi. In ko kasala ta hana shi zuwa, to ba a cewa ya kafirta kai tsaye, amma dai tabbas yana cikin ainihin wato saba ma Allah. Wasu suna ganin inda ya ƙi zuwa da gangan ya kafirta, kamar da wasu ganin in mutum ya bar sallah da gangan ya kafirta, ko da bai musunta ba. Wasu kuma suna gani a musunta dai shi kasa ya zan kafiri, don in ya yi musun wajibcin sallah ko ya yi ta kafiri ne. Haka wanda ya yi musun wajibcin hajji ko da ya yi shi yana cikin kafirci. Ya zo cikin Bukhari da Muslim daga ɗan Umar, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina musulunci akan abu biyar, daga cikinsu akwai shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, ita ce shishike na farko daga cikin shika-shikan musulunci, da kuma tsayar da sallah wanda yake wannan shine shishike na biyu na musulunci, da bayar da zakka Ga dukiyoyinku waɗanda aka wajabta muku zakka gare su. Wannan shine na uku, da azumin watan Ramadana wanda muka ƙare shekaran jiya, da kuma hajjin ɗakin Allah mai alfarma wanda muka fuskanta nan kwanuka kaɗan da addai. Haka Abdullahi ɗan Umar ya ruwaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga hajji kenan rukuni na daga cikin rukunin musulunci. Yadda baka yi wasa da sallah ba, bai halitta ka yi wasa da aikin hajji ba. Da Allah ya baka dukiya, to ka gaggauta ka yi. Yana wajaba ga wanda bai yi hajji ba ya gaggauta ya yi in yana da ikon yi, ya gaggauta. Saboda mi? Bai amince ma rashi ya kutso mishi. Ba yanzu yana da dama ba, to zuwa baɗi ko zuwa baɗi waccan ya tabbata dama tana nan zaune gare shi, istida'a ɗin nan tana nan. Bana yana da dukiya, to baɗi hawa ya sani. Bana yana da lahiyar da yake aikin haji, to baɗi hawa ya sani. Ko da baɗi za ta tahowa ƙila yana cikin wata rashin lahiyar da bai iya yi, kuma sadda yake da dama ya yi sakakaci har dama ta kuce. Saboda haka in Allah ya baka abin zuwa haji, dukiyar da zaka zo haji, kana lafiya lau, to ka gaggauta ka yi rigangentu da kuccewa wannan dama, ka je ka yi aikin haji tun ba ta kucce ba. Ka yi rigangentu da lahiyar ka tun ba ta kucce maka ba. Akai lokacin da baka yi, yanzu wani ko an biya mai haji bai iya zuwa, bai iyawa, aikin hajjin bai iyawa. Saboda haka kana da lafiya, Allah ya baka abin zuwa hajji, ka biya ka tafi ka yi aikin hajji. Amma kuma wanda Allah bai bashi ba, ba a ce ya roƙi kowa ba. Ai Allahn da bai aza mishi ba kuma ba zai tambaye shi misa bai ba. Sai an aza maka aka cewa misa ba kai ba. To Allah bai aza ma kowa ba sai wanda adda iko. To misa zaka bata lokacin ka? Mutum guda ya kwashe shekara 30 wai kowace shekara sai ya tafi aikin hajji, kuma shekara guda kuma bai taba biya ma kanshi ba. Kuma duk gwamnatin da ta zo in bata biya mai ba sai a yi ta faɗa da ita, a ta ɓacin shugabannin. Ba a ɓacin su akan me ya kamata su yi ma al'umma wanda su yi ba. Kai dai kujera hajjin kada an ka rage akan ta za ka ɓacin su. An saba baka kujera 10, yau bana an baka 5. Shikenan gwamnati ta za a bukke faɗaka saboda an rage ma kujeri. Amma hana maka a gani me ya kamata, me Allah ya dan an hana maka. Wanda ya shekara 30 yana zuwa haji, me Allah ya dan an hana mishi, a canza a sa wasu mana. Iyaka ce a karantar da masu wa'azi ne masu aikin haji. Eh, karantar da masu aikin haji wajibi ne, amma mutum guda ɗaya ya iya karantar da aikin haji shekara 30, kowace shekara sai ka kai haji. To karantar da alhazai wajibi ne gwamnati ta ɗauki masu karantar da alhazai, amma dai ta taƙaitar da yawan duk alhazan su Sokoto, mallami biyar masu wa'azi duk sai ishe su. Mallami biyar sun ishe su, su yi musu wa'azi, su gada musu in wani abu ya samu na fatawa su zo su yi fatawa gare su, su tambaye su, su aza su bisa ga sunna. Bale ma mahiyar malaman da ake turawa wasu duk 'yan mazhabin Imam Maliki ne, ba ka kawo mana wani bakon abu. Mu mu wadda aka yi mana da mazhabin Malikiya aka yi mana, ɗan Malikiya uwa. Wa sa ka Malikiya? Allah ya sa ka ko annabi? Allah bai sa ka Malikiya ba, annabi bai sa ka ba, to wa sa ka? Shi Malikin ya sa ka? Maliki ya sa ka? In Maliki ya sa ka gwada muna. Shi Imam Malik ya ce mazhabin shi sunna annabi. Idza sahha al-hadith fa huwa madhhabi. Innama ana basharun ukhti wa usibu fanzuru fi ra'yi. Fa kullu ma wafaqa al-kitaba was sunna fakhudhu wa kullu ma lam yuwafiq al-kitaba was sunna fatruku. Imam Malik ya ce ni mutum ne ina kure ina sawaba. Kun dubi ra'ayina in na yi daidai da alkitabu was sunna ku riƙa. In ya saba ma alkitabu was sunna ku aje. Sai ka zaka kai ainihin ra'ayin riƙau Kai kiki kiki wai kai dole dan Malikiya na, kuma ba a wani abu sai bisa ga mazhabin Malikiya. To Imam Maliki tun yana da rai an nemi a sanya littafin shi Muwatta Malik ya zan littafin dokoki, komai da shi akai. Yace a'a, ai sahabban Annabi sun rarraba cikin garuruwa, sun tahi da sunnonin da wato suna can da su, wasu sun karɓe su gare su. In an ce a tsaya bisa ga Muwatta Maliki, an tauye mutane daga bin wata sunna. Bai yarda bai a rayuwar shi ba. Sai ko ka zo ka ce dole sai an bi Malikiya, Malikiya, Malikiya. Ana magana sunna Annabi kana Malikiya. Khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum. Kai ko kana cewa ku bi Malikiya. Annabi yana cewa ku riƙi addinin ku, ku riƙi aikin hajjin ku daga gare ni. Kai ko kana nan kana cewa a'a, abi Maliki. Annabi ya ce abi shi, kai ko ka ce abi Maliki. Yanzu mi a tsakaninka na faɗa da Annabi? Me ya faɗanka da Annabi? Mi kaka ji wanda kaka faɗa da Annabi? To in dai Annabi ya za abokin faɗanka, mu mun ɗauke mu Annabi, ka tauka ya faɗa da mu. Mu mun ce dole sai an bi Annabi. Kai ko da kace dole sai an bi Maliki, ka kawo mana hujja, mun ishe ka, ba sai ka yi faɗa da manzon Allah ba. Manzon Allah ya fi ƙarfinka, ya hurce ka. Saboda haka ka bar manzon Allah ka dawo ka yi da mu. Mu an lokacinka in dai kana raye, to ka dawo ka yi da mu, ka bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kan in ka ce kai faɗa da shi, wallahi musa kana shan gasari za ka gaba ne. Falihadar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitina aw yusibahum azabun alim. Mahsaban mun manzo Allah sai hattara an tusibahum fitina, da fitina ta zame su, shirka da bid'a duk suna iya samun su, zan mushrikai zan yan bid'a. Yusibahum azabun alim, ko wani azaba mai radadi ya shaye su, azabar lahira tana iya samun su, ko Allah ya hada musu baki ɗaya. Yanzu babu bala'in da ya hika zama dan bid'a. Da ka zama dan bid'a, har yara ƴan ƙanani za su rena ka. Ai dan bid'a na. Kuma yara ɗan ƙanani suna iya ƙure ka da hujja, saboda kai ba ka da hujja, ɗan bid'a kake. To aikin hajji kaɗan ne cike nan daga cikin abubuwan hajji. Wata rana insha Allah, in Allah ya taimake mu, za mu yi bayani daga aikin, daga harama haji har zuwa ga ainihin kammala aikin haji insha Allah. Wannan kaɗan kenan daga cikin ainihin hikimomin da akwai ga aikin haji. Daga cikin aikin haji, rukunai guda huɗu manya-manya sun tabbata daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Allah za mu bayani a kansu insha Allah. Amma kuma abin da yake wajibi ku sani, ko 'yan bid'a ko 'yan gargajiya, ku sani zuwa Madina ba cikin aikin hajji yake ba. Ba mu barin faɗa muku wannan, in kun sahi cikin aikin hajji to kun zama 'yan bid'a. Zuwa Madina wata sunna ce daban mai zaman kanta. Ba ta cikin aikin hajji, ba ta cikin umra, ba ta cikin hajji. Mutumin da ya yi hajji ya komawa ta gida bai zo Madina ba, hajjin shi lafiya lau, bai da ragi, ko lada yadda ba za a rage mishi ba, saboda ya yi abin da manzo Allah ce. Ka san akwai hadisin ɗan bid'a na ƙarya suke cewa man hajja falam yazurni faqad jafani. Wai Annabi ya ce kwai hajji bai ziyarce ni ba, ya min jafa'i, ya min wulakanci. Ƙarya ta hadisin, ba magana Annabi ta ba, hadisin yan bid'a na. Don haka zuwa Madina bai cikin aikin hajji, ya ku musulmi ku sani, bai ciki. Amma wata sunna ta mai zaman kanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila salasati masajida, bai masallatai guda uku: al-masjid al-haram wa masjidi hadha wa masjid al-aqsa. Annabi ya ce ba ta hiyayya Zuwa ziyara sai zuwa ga ɗakuna guda uku, gidaje abin nan masallatai uku. Masallatai uku, annabi ya ce masallacin Makka mai alfarma na farko kenan, wanda shi ziyarar shi wannan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Dole ne mutum ya ziyarci ɗakin Allah in dai yana da hali. Zuwa hajji wajibi ne. Na biyu, masjidi haza, masallaci na wanga, cewa da masallacin Madina. Kun ga ziyarar masallacin Annabi sunna na ko? Mai zaman kanta, ba da alaka da haji ba. Wal masjidil aqsa, da masallacin Baitul Maqdis, wanda baka taba zuwa halartar shi ba, baka taba zuwa ziyarar shi ba. To da ziyarar masallacin manzon Allah da ziyarar masjidil aqsa duk sunna annabi. Illa kawai abin da yasa aka cewa in an ka zo Makka, saboda daga Makka zuwa Madina babu nisa, sai a ce to bari in je tsuntsu biyu da dutse ɗaya, in yi wanga aikin haji na ƙare, to bayan na ƙare aiki na haji bari in tahi in samu lada ta ziyarar masallacin manzo Allah. To sai sun ka lalata abin. Su abin da ma jahilai sun ka ɗauka, ‘yan bid'a, abin da sun ka ɗauka, abin da yasa aka zuwa Madina don a ziyarci kabarin manzon Allah ba don a ziyarci masallacin manzon Allah ba. Shi sun ka ɗauka ga makasar na zuwa Madina ko? To duk wanda ya ɗauki cewa shi an manufar zuwa Madina ya yi gabanza, ko ya zo Madina bai da lada. In ka ɗauka don kabarin manzon Allah aka zuwa, ko ka zo baka da lada. Kuma kai ɗan bid'a ne. Amma don me aka zuwa? Don a ziyarci masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu laihi ga wanda ya ziyarci masallacin manzon Allah ya ziyarci kabarin manzon Allah. Abubakar da Umar da ya ziyarce su don wuri guda suke. Amma idan manufarka ka tashi ka tahi Madina, ka tahi Makka don ka ziyarci kabarin Annabi, ka tahi Madina don ka ziyarci kabarin Annabi, ya zan manufarka haka nan, to wannan gaba ɗaya manufa ta lalace, kuma lada baka da, saboda baka bi sunna ba. Alhazanmu duk ta ake kashe musu kuɗi in sun tahi, a ce a taho a tahi Udu, abin na Uhudu, a tahi ina ne Masjidu Aisha, a tahi Mabrakun Naqa, ga sunan dai a yi ta yawo da kai har aka kashe maka kuɗin guzurin ga jahilan da ba su sani ba. To mutumin da ya zo Madina bayan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da kaiwa ya halitta ya zarta shine masallacin Quba'a. Masallacin Quba'a ya halitta ya zarce shi, amma shi ba a tahiyya daga wani gari zuwa can, sai dai in ka zo Madina sai ka ziyarci masallacin Quba'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ziyarar wannan masallaci kai raka'a biyu ana baka lada kamar wanda yayi aikin umra. Eh, kaga yana da lada, amma dai gai ya kasance manufarka ka tahi Madina don ziyarar masallacin Quba'a ko kuma don ziyarar kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zan shi an manufarka ga tahiya daga garinku zuwa ga ainihin Madina. Aje aje ya Allah kai ni Madina in mutu can in ga manzon Allah, in mutu can, ƙarya yake munafikin Allah. Kaga manzon Allah, ina za ka ga manzon Allah? Sai dai kaga kabarin, ko shi kabarin ma ba ka gani, don irin kuma shirkai so sa an ka zagaye kabarin da katangin ne guda uku, ba ka ganin kabarin manzon Allah. Balle haka ce kaga manzon Allah. Saboda haka ku yan bid'a ku sani zuwan ku Madina bai da lada, saboda manufarku ku ziyarci kabarin manzon Allah, amma manufarku ba ku ziyarci masallacin manzon Allah ba. Shi ko manzon Allah ya sunnanta zuwa Madina ne don a ziyarci masallacin shi, ba don a ziyarci kabarin shi ba. Babu inda ya ce a zo a ziyarci kabarin shi maimakon zuwa masallacin shi. Masallacin Annabi a sunna a ziyarta, ma'ana shi aka tahiyya don a ziyarto. Amma in ka riga ka zo Madina, ka zo masallacin manzon Allah, sunna ka ziyarci kabarin manzon Allah da kabarin Abubakar da Umar, kai musu sallama ka warce. Kuma ba addu'a aka yi wurin ba. Ka san mushrikai in suka tahi ana kore su askara, ana kore su, suna daga hannu suna addu'a wai wurin kabarin manzon Allah. Sun aza irin kabarin Shehu na da waɗanda suke Jikokin Shehu ba su san addini ba. Shi yasa sun ƙyale kuna wannan shegantaka wurin kabarin Shehu. Zauna nan karanta tahiya a ji takalmin kanan. Faɗi abin da haka so, Shehu na jin ka. Arnin banza. Shehu na jin ka gani. Wai faɗi buƙatar ka, Shehu na ji. To shi ko kabarin manzo Allah, annabi yayi addu'a, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Allah gakka sanya kabari na ya zangonki. Shi yasa koyo shi askara na nan zagaye da shi. Mushriki ya zo ya daga hannu ba askare kora shi. Kai, ai Yahudawa ba su bari annabi albarka annabi. Ai wahabiyawa na. Hawa wahabiyawa ne. Shi yasa suke kora su. Su ba san wai shi da annan Sokoto bai san komai na addini ba, shi ya san wai girman manzo Allah, su da ta san girman manzo Allah ba, wai kora da su kai don ga a samu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya koma kamar dabba, ana aza kaga addini kana faɗa, kana ta jidali, kana ta kun san wata rana wai zuwa ai na ce kawai ban zuwa Madina. Shi Allah yi an ka cika ƙasa. Ko da muka kawo Sokoto muka dawo, labari ya kawo Sokoto, na ce ban zuwa ziyarar kabari ƙasan banza. Umra ta hawo ga dai. Umra ta hawo ga dai. Kuma dalilin cewa ban zuwa Madina, tun da muka zo daga Jidda, nice mu tahi Madina. Suka ce a'a, ashe wata manuwa gare su. Mun zo na shiga itikafi a masallacin Makka, wai in taso mu tahi Madina, nice a'a ban zuwa, ina itikafi masallacin Makka kan ban zuwa ko ina. Ni gama itikafi na an ka ga wata, ko da na zo masauki sun tafi Madina sun dawo har sun kwaso kayan sun tafi su. Ashe labari ya wazo, wai Musa Loko ya ce bai zuwa ziyarar kabarin ƙasan banza, wai kabarin annabi ƙasan banza. To kabarin annabi aka ce ƙasan banza, yau zama ƙasa annabi. Annabi ya ce ƙasa ba ta cin nama, don annabi nan kamar yadda aka sa ka iska ka ce ma annabi ƙasa. Annabi ba ƙasa ba, ƙasa ba ta taɓa naman shi ba. Cikin mutuncin da kawa annabi ne, na ce ban zuwa da sama, annabi ƙasa ne. Saboda haka ɗan uwa musulmi ku sani, addini wanda an na gaskiya ko yayi maka tsauri ko ga maka tsauri, dole ne a faɗa maka shi. In ka ga dama, wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Babu ka kowa ba, in ka so ka bi, in ka so ka kiya. Wa ka cuta? Kanka ne ka cuta. Amma wallahi in za a faɗi gaskiya ko da sama na faɗowa dole a faɗe ta. Dole ne a faɗi. Kuma wanda ya faɗi ya idi saƙon Allah, ba aikin shi ba ne. Ya idi saƙon Allah, shi an ka azami shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma Allah rasul ila al-balagul mubin. Ai annabi saƙo yake idawa, ba tilastawa yake ba. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Ai annabi ya tilasta, sai dai wanda ya kiya shi azaba. An dai ida mai sako, alhamdulillah. Saboda haka ku alhazzanmu na Sokoto kuna ji kamin lokacin yayi. In za ku tafi Madina ku kudurta niyyar zuwa masallacin manzon Allah, ziyarar masallacin manzon Allah. Ga ku kudurta niyyar cewa za ku ziyarci kabarin manzon Allah, ga ku kudurta wannan amanuwarku. In kun kai haka nan kun yi wahalar banza. Amma in kun ka tafi kuka ziyarci masallacin manzon Allah, to kabarin shi yana nan. Sai ku zo ku ziyarci kabarin manzon Allah, ku yi mai sallama ko Abubakar sallama da Umar, shikenan kun kare. Ba addu'a ake tsaya ba, ba neman albarka ba. Wannan shikenan abin da ake buƙata gare ku kenan. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، بعد أيام يستقبل المسلمون موسما من مواسم الخير العظيمة التي رتب الله عليها الأجر العظيم والثواب الجزيل لمن أداه فأحسنه. اعلموا عباد الله أن من أعظم حقوق الإسلام حج بيت الله الحرام. قال تعالى: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. عباد الله، إن للحج حكما عالية ومقاصد نافعة، ففيه تعارف المسلمين، فيجتمع فيه المسلمون على اختلاف شعوبهم وطبقاتهم وأوطانهم وألسنتهم وألوانهم. يلتقي المسلم بإخوانه من شتى بقاع الأرض، فيزداد تنورا ومعرفة بحال إخوانه المسلمين، فتلتقي القلوب فتزداد المودة والمحبة والائتلاف. ومن حكم الحج أنه أيضا يذكر بالآخرة ويصور ذلك تصويرا عجيبا. فالميت ينتقل من دار الدنيا إلى دار الآخرة، والحاج ينتقل من بلاده إلى بلاد أخرى. والحاج ينتقل من بلاده إلى بلاد أخرى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الميت يجرد من ثيابه، والحاج يتجرد من المخيط، والميت يغسل بعد تجريده، والحاج يغتسل عند ميقاته، والميت يكفن في ثياب، وكذلك الحاج يلبس إزارا ورداء أبيضين نظيفين، والأموات يهشرون سواء، وكذلك الحجاج يقفون سواء. وهذا قليل من حكم الحج ومقاصده. الإخوة في الله، فليتق الله أناس فرطوا في أداء فرضهم من الحج، وليعلموا أن الله تعالى أوجب على عباده حج بيته الحرام.
وجعله أحد أركان الإسلام. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وفي الصحيحين عن ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام. فيجب على من لم يحج وهو يستطيع الحج أن يبادر إليه، لأنه لا يأمن أن يعدم الاستطاعة، ربما يمرض أو تعرض له حاجة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه.